Bisa dukkan alamu da kuma yadda al'amurra ke wanzuwa a Najeriya, ko shakka babu kashi 95 cikin 100 al'amurra ne da suke da alaka da cin amanar ƙasa da al'ummarta. Ga duk mai hankali da tunani yana ji tare da ganin irin abubuwan da ke wakana, kuma abubuwa ne da suka cancanci ai Allah wadai da su, abubuwa ne da ba su da jin daɗi, abubuwa ne da idan kana jin yadda suke wakana ko gani a kafafen yada labarai, to zuciyarka za ta iya bugawa nan take, matuƙar kana da kishin ƙasa da al'ummarta. Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya azurta ta ta kowace fuska, sai dai babbar matsalar da muke fuskanta ita ce yadda maciya amana suka dabaibaita, suka yi babakere akan dukiyar ƙasa. Babu da kishin ƙasa a zukatansu, babu tsoron Allah da tausayin al'umma, babu tsoron mutuwa ko fargabar mummunan ƙarshe a rayuwarsu. Sun zama 'yan bautar kuɗi da sayan rayuwar duniya ta kowace fuska, tamkar daga duniya babu wani wuri da za a je. A tarihin Najeriya da kafawarta ba a taɓa ganin cin amana da kama karya ba irin ta wannan zamanin da muke ciki. Hatta ƙasashe makwabtanmu da Najeriya ta fi su ƙarfin tattalin arziki da albarkar ƙasa, babu ƙasar da manya suke cin amanar ƙasa kamar Najeriya. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa tara dukiya da ma'adanan ƙasa ba kamar irin wannan zamanin na mulkin siyasa mai suna demokradiyya. Amma babu wani lokacin da 'yan ƙasa suke ganin ta'addanci da ukubar rayuwa kamar ta wannan zamanin. An yi shugabanni da dama da suka wuce a Najeriya, kama daga shugabannin mulkin soji da na farar hula, da sarakuna da malamai da sauran al'umma, waɗanda ba su tara dukiya da mabiya irin na yanzu ba, amma zukatansu cike suke da son ƙasa da kishinta. Zuciyoyinsu suna ƙaunar al'ummar ƙasa da ma ita kanta ƙasar. Ba su ci amanar ƙasa ba, ba su ci amanar al'ummar ƙasa ba. Amma duk da haka an yi ma wasu daga cikinsu kisan gilla, kamar su marigayi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da sauransu. Idan ka ɗauko tarihin Sardauna da Sir Abubakar Tafawa Balewa, wani laifi suka yi da aka yi musu kisan gilla? Sun tsaya tsayin daka, sun bauta wa ƙasar nan, sun riƙe amanar ƙasa da al'ummarta. Hatta da Turawan mulkin mallaka sun ba su lambobin yabo na girmamawa saboda riƙe amanar ƙasa da al'ummarta. Amma yau an waye gari jagororin da suke amsa sunan shugabanni a Najeriya ko kuma shugabanni a yankin arewacin Najeriya, amma mafi yawancinsu sun sai da martaba da mutuncin Najeriya, sun zubar da kimar arewa. Suna ji suna gani ana kashe bayan Allah, ana garkuwa da su a biya kuɗin fansa, ana farmakar garuruwa, ana korar bayan Allah, musamman manoma waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen noma abin da 'yan ƙasa za su ci. Wai a daidai lokacin da ya kamata a ga waɗancan manyan suna faɗa da nuna fushi tare da ɗaukar mataki akan zaluncin da ake yi wa bayan Allah, a'a, sai dai a hango su a wajen taron siyasa ko taron bikin cika shekara akan karagar mulki. Ku kalli yadda aka kama mai martaba Sarkin Gobir Isa Muhammad Bawa, wanda dattijan kirki ne kuma basarake mai tsoron Allah da yaƙi da rashin gaskiya, amma manyan arewa suna ji suna gani har aka kashe shi bayan an ci zarafinsa. Shin yanzu da irin wannan shugabancin ne har wani zai fito ya kira kansa da jagoran al'umma? Da irin wannan shugabancin ne 'yan Najeriya za su ce suna alfahari da ƙasar su ta haihuwa? Da irin wannan shugabancin ne ɗan Najeriya kuma ɗan arewa zai samu damar yin kasuwanci da sauran harkokin rayuwa cikin daɗin rai da salama, ballantana ya barci da ido biyu? Waɗannan kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya da wasu sassan ƙasar nan shiryayyen al'amari ne da aka samar da shi tun kafin shekara ta 1960, kuma shugabannin da suka gabata sun ƙi yarda tare da amincewa wannan buri ya cika, kuma an bi ta kowace irin hanya amma ba su amince ba. Sai yanzu ne kwaɗayi da burin tara abin duniya yasa ake kashe al'ummar arewa, a rusa su, a ɗaiɗaita su. Allah ya ji kan marigayi tsohon shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, wanda a lokacin mulkinsa ya fitar da kuɗi domin samar da wutar lantarki a yankin arewacin Najeriya don a samar da kamfanoni a bunƙasa yankin ta yadda al'ummar arewa za su samu ayyukan yi. Amma wasu tsirarun sanatoci da kwamishinoni da wasu ministoci suka karkatar da kuɗin suka raba a tsakaninsu. Sai da wani daga cikin masu ba shi shawara akan samar da lantarki da sauran abubuwa ya same shi ya shaida masa abin da yake faruwa. Nan take Yar'adua ya shiru, ya sadda kansa ƙasa tsawon lokaci. Ashe labarin almundahanar da aka tafka ne yasa zuciyarsa ta buga, kuma daga wannan lokacin aka ɗauke shi zuwa ƙasar Saudiya domin duba lafiyarsa, kuma tun da aka dawo da shi bai ƙara lafiya ba har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Idan akan badakalar kuɗin wutar lantarki ran marigayi Yar'adua ya ɓaci har hakan ya zama sanadin ciwon zuciya, to yau wace irin barna da sata ce ba a yi? Duk waɗanda suka fi ƙaurin suna wajen handama da babakere cikin manyan ƙasar nan 'yan arewa ne. Su saci kuɗi su sa a kama mutum a kulle. Ga 'yan ta'adda cikin gari da daji suna kama mutane suna kashewa, suna yin garkuwa da su, ana biyan kuɗin fansa. Sun bar talakawa da yunwa da kuncin rayuwa da matsi, sun tura 'ya'yansu ƙasashen Turai suna rayuwa mai kyau. Amma talakan Najeriya da ya tsinci kansa yana cin tafasa da dusar hatsi, ba su bar shi ya ci tafasar a cikin salama ba, ba su bar shi ya je gona ya yi noma don sama wa kansa abin da zai ci a cikinsa ba. Kasuwa dai ta gagari talaka, barci cikin salama ya gagari talaka, musamman a yankin arewa. A lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari an tara sarkin Fika hanyar Abuja aka buɗe mashi wuta, an kashe hakimi a yankin Bauchi, an kashe a Katsina, an kashe a Zamfara, an kashe a jihar Neja, an kashe a Adamawa da sauransu. Yanzu kuma gashi an kashe sarkin Gobir, wanda duniya ta shaida sarki ne adali. Ina kira ga shugabannin arewa su sani cewa Allah baya barin addu'ar wanda aka zalunta ta tafi a banza. Za ku mutu kuma za mu haɗu da ku a gaban Allah, kuma Allah zai yi hisabi tsakaninmu da ku. Ku dubi yadda kirikiri aka sanya wa matatar Dangote ido. Talaka yana ganin zai samu sauƙi idan matatar ta fara samar da mai, amma wasu marasa kishin ƙasa suna ƙulla tugu da makirci don ganin matatar bata samu damar da yake son Samu ba. Wannan wani irin abin kunya ne. Ruwa cikon cokali dai an ce ya ishi mai hankali wanka.